Babban Bankin Najeriya CBN ya musanta batun sake sauya fasalin takardun Naira. Gwamnan jihar Borno ya bayyana cewa rikicin Boko Haram na iya fantsama zuwa wasu wurare matuƙar ba a shawo kansa ba. Matashiya TV ta cika shekaru 7 da fara ayyukanta. Gwamnan jihar Ekiti ya bayar da umarni ga asibitoci da hukumomi da ma'aikatan lafiya da su tabbatar sun bayar da kulawa ga mutanen da ke ɗauke da harbi ko da kuwa babu rahoton 'yan sanda. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 16 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Babban bankin Najeriya CBN ya ce ba shi da wani shiri na sake ƙirƙirar sabbin takardun kuɗi a ƙasar. A wata sanarwa da bankin ya fitar a yau Talata, ya buƙaci mutane da su yi watsi da batun da ake yaɗawa cewar yana shirin samar da wasu sabbin takardun kuɗi. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata ne dai bankin ya fito da sabbin takardun kuɗi bayan kammala shirinsa a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun daraktan sadarwa na bankin Dr. Isa Abdulmumin, bankin ya ce bankin ya mayar da hankali ne akan wata sanarwa da ake yaɗawa cewa zai fito da sabbin takardun kuɗi, wanda ya musanta hakan. Bankin ya ce saƙon da ake yaɗawa tsohon saƙo ne wanda aka samar tun a shekarar 2007 kuma aka gyara shi a yanzu ake turawa. Ana tura saƙon ne da cewar za a sauya sabbin takardun kuɗi a sabuwar shekarar 2024 mai zuwa. A nan kuwa wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Shadan Fama A nan kuma wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Shadan Fama Gross A nan kuma wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Shadan Fama Gross Initiative mai rajin tabbatar da yin zaɓe ba tare da hatsaniya ba, ta buƙaci al'ummar jihar Kogi da su ƙauracewa tashin hankali yayin gudanar da zaɓen gwamnan jihar a watan Nuwamba mai zuwa. Shugaba kuma wanda ya assasa ƙungiyar Olufemi Akinbiyi shine ya yi wannan kiran a yau Talata a birnin Legas. Akinbiyi ya yi kira ga waɗanda suka cancanta da su kaɗa ƙuri'a a jihar da su yi tururuwar fitowa don zaɓar wanda suke so, tare da bayyana cewa tarzoma ba za ta tashi ba kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Ƙungiyar dai tana ɗaya daga cikin waɗanda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sahalewa don yin yawon wayar da kan al'umma kan yin zaɓuka cikin lumana. Ƙungiyar kuma ta yi tarurruka da yawa a jihar ta Kogi don yaƙi da ɗabi'ar rikici yayin gudanar da zaɓe na gwamna mai zuwa, musamman a ƙaramar hukumar Dekina da ke jihar. Akinbiyi ya yi kira ga shugabannin masarautun gargajiya da su wayar da kan jam'iyyun siyasa, mabiya, samari maza da mata, shugabannin addinai da su rungumi zaman lafiya. A ƙarshe ya bayyana cewa zaɓe zai baiwa zaɓe ba A ƙarshe ya bayyana cewa zaɓe ba wai kashe maƙotanka ko kuma ƙona gidaje ba ne kawai, ana fitowa ne jefa ƙuri'a ga ɗan takara da mutum yake so. A nan kuwa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa rikicin Boko Haram na iya dawowa ya mamaye ƙasar matuƙar ba a tashi tsaye ba domin shawo kan matsalar. Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamitin gudanarwa na hukumar raya yankin Arewa maso gabas NEDC, a zauren Majalisar Dokokin Jihar a ranar Litinin. Farfesa Zulum ya ce a halin yanzu yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da sauran wasu yankunan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ne suka mamaye su, amma ita jihar Borno Boko Haram 'yan da ƙungiyar ISWAP ne suka addabi jihar. Kazalika ya ce ya kamata a ɗauki matakin kariya akan 'yan ta'adda tun kafin su afkawa sauran jihohin ƙasar. Gwamnan ya ce a shekarar 2012 da ta gabata zuwa yanzu aƙalla mutane miliyan 3.5 ne suka rasa matsugunansu a jihar a sakamakon rikice-rikicen Boko Haram da ya addabi jihar. Zulum ya kuma koka akan yadda 'yan gudun hijira ke ƙara yawa a cikin jihar, inda hakan ke sanyawa suke shiga cikin matsi. Gwamnan ya ƙara da cewa sun samu nasarar mayar da wasu da yawa muhallansu, amma a halin yanzu akwai mutane fiye da miliyan 1 da ke gudun hijira a jihar. Ya bayyana cewa yawan mutanen da ke ƙaruwa a sansanonin 'yan gudun hijirar hakan na haifar da shan miyagun ƙwayoyi da aikata wasu laifukan. Zulum ya yi kira ga hukumar da ta ci gaban Arewa maso gabas da ta haɗa gwiwa da gwamnatin jihar domin rufe waɗannan sansanonin 'yan gudun hijira da ke garin Maiduguri da wasu sauran ƙananan hukumomin jihar da rashin zaman lafiya ke ƙaruwa domin mutane su samu abin dogaro da kansu. Daga ƙarshe gwamnan ya ce matuƙar ba a kawo ƙarshen hakan ba za a samu da yawa daga cikin mutanen da za su iya shiga ƙungiyar na Boko Haram da ISWAP. A yau Matashiya TV ke cika shekaru 7 da fara watsa ayyukanta. An dai fara aikin samar da ita ne tun a shekarar 2014, kuma aka fara wallafa ta a takarda a shekarar 2016 cikin watan Oktoba. Mubarak Hamza Adam ya haɗa mana rahoto a kai.
An dai fara gabatar da ayyukan tashar ne a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2016, inda aka faro ayyukan da suka shafi rubutacciyar mujalla ta karatu domin isar da muhimman saƙonni ga al'umma. Bayan ayyukan Matashiya sun samu karbuwa ga al'umma a ƙasa da watanni 12, sai hukumar gudanarwa ta yi amfani da wannan dama wajen faɗaɗa tunani tare da samar da tasha ta kallo domin sauƙaƙawa al'umma hanyar samun sahihan labarai cikin sauƙi kuma a ƙanƙanin lokaci. Abubakar Murtala Ibrahim shine shugaban hukumar gudanarwa na Matashiya. A zantawar da muka yi da shi cikin wannan rana da ake gudanar da bikin cikar shekaru 7 da kafuwar wannan kafar yada labarai, ya bayyana mana irin jin daɗinsa da irin gwagwarmayar da aka sha wajen kafa ta, da ma irin nasarorin da aka samu daga shekaru 7 zuwa yau.
Wannan rana, wato 31 ga watan Oktoba na shekarar 2023, rana ce mai matuƙar tarihi wadda ba zan manta da ita ba. Kasancewar a irin wannan rana muka fara aiki na wallafa Matashiya TV a takarda, ko in ce mujalla ta Matashiya a cikin takarda. Kamar yadda aka sani tun a farko, an fara tunanin samar da ita tun a wato ƙarshen shekarar 2013 zuwa shekarar 2014. Idan muka duba za mu ga kusan shekara 9 kenan zuwa 10 ana fafutuka wajen ganin yadda za a kammala ta ko a ga an fara aikinta.
Su ma al'ummar da ke bibiyar Matashiya sun bayyana ra'ayoyinsu kan yadda suke amfanuwa da shirye-shiryen da ake gabatarwa, sannan sun yi fatan alkhairi da addu'ar samun ci gaba.
Fi sani sunana dai Sani Haladu Adamawa, ƙaramar hukumar Gombi. Lallai ni mutumin Adamawa ne, kuma ni mutum ne wanda na fi so a koda yaushe in kasance da tashar Matashiya TV. A gaskiya ina wa Matashiya TV farin cikin kasancewa da ganin ta cika shekara 7 cif da fara wannan shirye-shirye na shekaru 7 cif kenan yau ta cika. Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai da kasancewa da haka, musamman ma da sabon tsare-tsare da take kawo mana na musamman kwanan nan.
To gaskiya muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira.
Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da ya nuna mana cikan gidan sadarwar wannan shekara 7. Allah ya kara ɗaukaka da nasara da ci gaba. Muna amfana matuƙa gaya ta fannin rayuwarmu da ilimi da wasu abubuwan labarin duniya. Muna godiya ga Ubangiji, Allah ya daɗe ku da lafiya da ma'aikatansu. Masha Allah, masha Allah.
Matashiya dai kafar yada labarai ce mai zaman kanta wadda take alfahari da mabiya da ɗimbin sauran al'ummar da ke bibiyar shirye-shiryenta a kowane lokaci. Kuma a yau Talata 31 ga watan Oktoba matashiyar ke bikin cika shekaru 7 cif da kafuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Mubarak Hamza Adam, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter akan Matashiya TV. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwarsa akan shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Shugaban ya yi wannan jawabi ne a jiya Litinin yayin gudanar da taron majalisar zartarwa a ƙasa. Ana tunanin shugaban ya yi tsokaci ne duba da yadda ake jita-jitar cewa Femi bai cancanci riƙe kujerar ba, ba zai iya jure wahalhalun da ke tattare da ofishin ba domin kulawa da lokuta da dama a fadar shugaban ƙasa. A lokuta da dama fadar shugaban ƙasa takan sauya waɗanda ake naɗawa muƙamai kuma ba tare da jawabin komai ba a kai. Hakan ya sanya alamar tambaya cewa anya kuwa Shugaba Tinubu yana sane da waɗannan naɗe-naɗe da ake yi. Misali shine wata aka buƙaci a naɗa a muƙamin minista daga jihar Kano, wato Maryam Shetty, inda ta ji labarin cewa sunanta na ɗaya a lokacin da aka naɗa ta a lokacin da ta bayyana a zauren majalisar don tantancewa. Sai kuma ƙarin misali shugaban kula da tituna na faɗin Najeriya Fema Imam Kashim, shi ma an warware naɗin nasa ta ba tare da wani cikakken bayani ba. Waɗannan tarin kurakurai ne dai suka sanya ayar tambaya akan cewa shin anya kuwa Femi Gbajabiamila zai iya wannan aiki? Amma a jiya Litinin yayin zaman majalisar zartarwa ta ƙasa an jiyo shugaban Tinubu na ikirarin yarda da nagartar shugaban ma'aikatan fadarsa tare da nuna cancantarsa a kan aikin. A nan kuwa gwamnan jihar Kebbi Alhaji Nasir Idris ya amince da naɗin sabbin mambobin majalisar zartarwa na hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kebbi. Sakataren gwamnan jihar ta Kebbi Alhaji Yakubu Bala Tafida ne ya bayyana hakan a yayin da yake bayyana amincewar gwamnan kan lamarin. Ya ce kwamitin yana ɗauke da zakakuran mutane 17 da aka zaɓo daga lungu da saƙo na faɗin jihar. Mambobin sun haɗa da Faruk Yaro Inabo da a matsayin ciyaman, sai Malam Shu'aibu S. Fawa da Sheikh Sharif Jega da Malam Hussaini Abubakar Giro. Sauran sun haɗa da Alhaji Sani Zauro da Alhaji Ahmadu Bala da Abubakar Muhammad Titilli da Umar Ɗan Bike da Musa Dikko da dai sauransu. Gwamnan ya buƙaci mambobin akan su yi aiki tuƙuru wajen ganin sun sauke dukkanin haƙoƙin da aka rataya musu domin ciyar da jihar ta Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya gaba. Kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Nashata Opiti ta jam'iyyar PDP a matsayin halastacciyar wacce ta lashe zaɓen kujerar sanatan Kogi ta tsakiya. Tun a watan Fabrairu ne dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana Sanata Abubakar Oyaya na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ita kuma Nashata ta kuma ta nuna rashin amincewarta inda ta garzaya kotu.
Daga bisani dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke jihar ta Kogi ta soke zaɓen na Ohia, sannan ta tabbatar mata da nasarar. Kotun dai, wacce mai shari'a AK Orijiko ya jagoranta, ta ce an yi wa Ohia aringizon ƙuri'a a wasu rumfunan zaɓe tara da ke ƙaramar hukumar Ajaokuta ta jihar. Alƙalin ya ce an kuma cire sakamakon Nashata a mazaɓun da ƙarin wasu guda uku, duka dai a cikin ƙaramar hukumar. Hakan ne ya sa kotun ta ayyana ta a matsayin wacce ta lashe zaɓe da ƙuri'u sama da 54,074, wanda ya haura ƙuri'a 51,000 da ƙuri'a 291 da ta ce an samu a kan abokin takarar tata. Sai dai a ɓangaren Sanata Ohia bai gamsu da hukuncin na kotun ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara, wadda ita kuma ta sake tabbatar da hukuncin kotun baya. A nan kuwa, gwamnan jihar Ekiti ya bayar da umarni ga asibitoci da sauran hukumomin lafiya a faɗin jihar da su tabbatar da karɓar majinyata da aka kawo da harbin bindiga tare da ba su kulawar gaggawa ko kuma babu rahoton ɗan sanda. Hakan ya biyo bayan kiran da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun wanda ya yi a kwanan nan, inda ya yi kira ga ma'aikatan lafiya da su riƙa ba da kulawar gaggawa ga waɗanda aka kawo da harbin bindiga da waɗanda suka haɗu da haɗari. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya ce hukuncin na babban sufeton 'yan sandan ya zo ne bayan kiraye-kirayen da al'umma ke yi na buƙatar sanya idanu da maganta al'amuran na rashin ba da kulawa ga majinyata sakamakon rashin zuwa ɗan sanda ko kuma rashin rahoto daga gare su, wanda hakan ke haddasa rasa rayukan mutane da dama. A jawabin da ya fitar ga manema labarai a babban birnin jihar ta Ekiti, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Oyebanji Filani ya bayyana cewa sun yanke wannan hukuncin ne domin bin umarnin sufeton 'yan sanda na ƙasa domin ceto rayukan al'umma. Ko da a jihar Kogi ma, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Zakari Usman, a yayin ganawarsa da manema labarai, ya ce za su bi umarnin sufeton 'yan sanda kamar yadda ya ba da umarni. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce sada da ku Amina Tare Muhammad, da taimakon Muhammad Tudun Fulani, ne Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kasance lafiya.